Guda kuma manyan jami'an soji da suka zanta da jaridar Daily Trust da safiyar jiya sun tabbatar da cewa ba gaskiya ba ne babban hafshin sojan wato ya rasu, sai dai yana fama da matsananciyar rashin lafiya a can ƙasar waje. To a yau ne za a gurfanar da kwamishinan ayyuka na musamman na jihar Jigawa, Awal Sankara, a gaban wata kotu da ke nan Kano bisa zargin sa da laifin aikata badala. Darakta janar na hukumar Hisba a nan Kano, Abba Sufi, shine ya tabbatar wa manema labarai matakin a jiya Lahadi. Hukumar Hisba ta Kano ta ce ta kama Sankara ne a wani gida da ba a kammala ba tare da wata matar aure, sai dai ya musanta zargin a wata sanarwa da ya fitar, inda ya ce an yi hakan ne domin bata masa suna. Sai dai gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi ya kafa kwamiti mai mutane biyar da zai binciki zargin da ake yi wa kwamishinan. Ana sa ran kwamitin zai miƙa sakamakon bincikensa nan da makonni 2 masu zuwa. Rundunar 'yan sandan jihar Legas ta ce ta saki dukkanin masu zanga-zangar da aka kama a jiya Lahadi yayin bikin tunawa da zanga-zangar EndSARS a ƙofar shiga Lekki Tollgate. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Benjamin Hundeyin shine ya tabbatar da hakan a wani sako da ya wallafa a shafinsa na X. Ya ce kwamishinan 'yan sandan jihar Legas CP Olanrewaju Ishola ya sanya ido wajen ganin yadda lamarin ya auku. Shi ma lauyan nan mai rajin kare haƙƙin ɗan adam Ibinhe Effiong ya tabbatar da sakin dukkanin 'yan sandan da suka kama a ƙofar shiga Lekki Tollgate. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na X, Effiong ya ce an mayar musu da dukkanin kayayyakinsu da aka ƙwace daga hannun masu zanga-zangar. Babban Sufeto Janar na 'yan sanda Egbetokun Kayode ya ƙaddamar da farautar wato waɗanda suka kashe 'yan sanda uku a cikin mako guda a jihohin Legas da Edo. Wasu 'yan daba sun kashe wani mataimakin sufurtanda na 'yan sanda ASP Augustine Opayi a jihar Legas a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Su ma wasu 'yan bindiga sun kuma kashe wani ɗan sanda a wani wuri da ake haƙo dutse a Edo a ranar Alhamis bayan da mazauna garin suka kai wa ofishin 'yan sandan hari tare da kashe jami'an su da kuma kona waɗanda aka kulle a jihar Edan. Babban sufeto a cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar Olumuyiwa Adejobi ya fitar ya sha alwashin murƙushe ayyukan 'yan fashin dajin da ba taɓa gani ba, yana mai bayyana laifin da suka aikata a matsayin cin amana da rashin adalci. Rundunar 'yan sandan jihar Imo ta ce jami'anta sun kama wasu mutane 29 da ake zargin 'yan ƙungiyar 'yan sintiri ne na ESN da ke fafutukar kafa ƙasar Biafra. A sanarwar da ya fitar a jiya Lahadi, kakakin rundunar Henye Okoye ya ce an kama su ne bayan da aka kama Anukuru na Emmanuel, wanda ake zargin shine shugaban ƙungiyar ESN, a ranar 15 ga watan Satumba. Okoye ya ce rundunar 'yan sanda ta kuma tarwatsa sansanin ɓata garin da ke Namfi a ƙaramar hukumar Oru Yamma ta jihar tare da ƙwato muggan makamai. Ya ce waɗanda ake zargin sun haɗin da maza 25 da kuma mata huɗu. A fagen siyasa kuwa, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana ƙwarin gwiwar cewa jam'iyya mai mulki za ta mamaye yankin kudu maso yamma ta hanyar lashe zaɓe a ranar 16 ga watan Nuwamba da zai zamo ranar zaɓen gwamnan jihar Ondo. Ganduje ya bayyana hakan ne a lokacin da ya jagoranci mambobin kwamitin ayyuka na ƙasa na jam'iyyar APC zuwa taron masu ruwa da tsakiya a Kure, babban birnin jihar, a ranar Lahadin da ta gabata. Ganduje ya ce jam'iyya mai mulki na aiki tukuru na ganin an kammala lashe duk wasu kujeru kafin babban zaɓen 2027 da ke tafe. Ya ce jam'iyyar ba za ta bayyana dabarun da za ta yi amfani da su ba wajen lashe zaɓen a jihohin yankin. Ya kuma jaddada cewa dole ne jihohin Oyo da Osun su ma su kasance ƙarƙashin jam'iyya mai ci ta hanyar lashe zaɓe a wani mataki na ci gaba da nuna goyon baya ga shugaba Bola Tinubu, musamman a yankin kudancin ƙasar nan. Wasu da ake kyautar zaton 'yan bindiga ne sun kashe kimanin mutane 15 a ƙauyen Nebo da ke ƙaramar hukumar Auka ta Kudu yayin bikin gargajiya na Onwa Asa. Shaidun gani da ido sun ce wasu da ake zargin 'yan ƙungiyar asiri ne sun kai hari kan wasu matasa a wani gidan cin abinci da ke unguwar. A cikin wata sanarwa da aka fitar a jiya Lahadi, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Chukwuewu Ikenga ya ce lamarin na da alaƙa da ƙungiyar asiri. Kanga ya ce Nahenk Itam, kwamishinan 'yan sanda ta Anambra, ya tura tawagar jami'an yaƙi da miyagun laifuka Domin dawo da zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin. Ya buƙaci shaidu da su fito da dukkanin wasu bayanai da za su taimaka wa 'yan sanda wajen gudanar da bincike. To, babban daraktan kamfanin rarraba lantarki na ƙasa Sula Abdulaziz ya bayyana cewa Najeriya na samar da wutar lantarki na tsawon sa'o'i 24 a ƙasashen Togo da Benin da ke makwabtaka da su, sakamakon faduwar babban layin wutar lantarki da aka samu a baya-bayan nan. Ya bayyana hakan ne a gidan talabijin na Channels a ranar Lahadin da ta gabata, inda ya ce Najeriya na samar da wutar lantarki a ƙasashen Togo, Benin da kuma Jamhuriyar Nijar ta tsawon sa'o'i 24 sakamakon biyan kuɗin wuta da suke. Abdulaziz ya kuma bayyana ƙwarin gwiwar ganin an samu daidaiton wutar lantarki a faɗin Najeriya, musamman a cikin shekaru 5 masu zuwa. Ya jaddada cewa faduwar babban layin wutar lantarki ba lalle ba ne ya samo asali daga kamfanin TCN ba. Ya kara da cewa yana iya kasancewa daga yadda ake samar da ita ko rarrabawa ko kuma wani ibtila'i da ya auku wanda ba a san da shi ba. To, ƙarfe 6 har da mintuna 9 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi. 6 kenan ko kuma ce 5 kenan da mintuna 9 agogon GMT da Ghana. Ana shan labaran barka da asuba ne kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, mita 93.1 zangon FM. Mai sauraro na da damar tofa albarkacin baka ta dandalinmu na WhatsApp kamar yadda aka saba kan Arewa Rediyo 93.1. To madalla, za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Donald Trump ya ce ya kamata 'yan takarar shugaban ƙasa su yi gwajin sanin ya kamata a wani martani da yi wa abokiyar karawarsa Kamala Harris yayin wani taro da ya gudana a jihar Pennsylvania ta ƙasar Amurka, inda tun da farko ya tsaya yayin yaƙin neman zaɓe a McDonald's. Kamala Harris ta ce harin da abokin hamayyar nata ya kai wa ofishin shugaban ƙasar raini ne, kuma ta zarge shi da cewa ba shi da cikakkiyar lafiyar ƙwaƙwalwa. Tun da farko 'yar takarar ta gaya wa gungun baki masu zuwa coci a kusa da Atlanta, Georgia, da su shirya fito na fito ta hanyar kin zaɓen Trump. Dukkanin 'yan takarar biyu sun ta musayar ra'ayi mai zarfi tare da bayyana shirin kowanne ke da shi a jihohin idan har ya samu damar lashe zaɓe.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a fagen na kasuwanci, babban bankin ƙasa CBN ya sake tsawaita dakatar da biyan kuɗaɗen da ake caza na ajiyar sama da naira 500,000 ga ɗaiɗaikun mutane da kuma cajar ajiya na naira miliyan 3 da kamfanoni har zuwa ranar 31 ga Maris ɗin shekarar 2025. Wannan sabon mataki ya baiwa mutane da ƙungiyoyin kamfanoni damar ci gaba da ajiyar kuɗi da ya wuce wannan ƙa'ida ba tare da ƙarin caji ba har zuwa ƙarshen zangon farko na shekara mai zuwa. Tuni dai bankuna a faɗin ƙasar nan suka fara aikin sanarwa ga abokan hulɗarsu tare da sanar da su ƙarin wa'adin da suka ba su. Wannan ci gaba ne na ƙoƙarin da babban bankin na CBN ke yi da sauƙaƙa yawan kuɗaɗen da ake kashewa wajen hada-hadar kuɗaɗe wanda ake sanar a farkon wannan shekarar.
Za ku saurari labarin wasanni.
To a fagen na wasanni, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta taɓuka abin a zuwa gani a gasar Premier ta ƙasar Ingila, inda ta koma saman teburin gasar bayan doke Chelsea da 2-1 a filin wasa na Anfield a jiya Lahadi. Bugun daga kai sai mai tsaron raga da Muhammad Salah da ƙwallon da Curtis Jones ya jefa ya sanya ta yi nasara har sau 10 a wasanni 11 da ta buga tun bayan da Arne Slot ya karɓi ragamar horas da ƙungiyar. A wani labarin kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars da ta karɓi bakuncin Kwara United sun tashi kunnen doki 1-1 a karawar da suka yi a jiya Lahadi a nan birnin Kano.
To a rana irin ta yau 21 ga Oktobar 2021, rundunar sojin saman ƙasar nan ta halaka mayaƙan Boko Haram sama da 10 a garin Kukawa da ke jihar Borno. Daga ƙarshe, a irin ranar ce ta 21 ga Oktobar 1969, Sa'id Bari ya jagoranci juyin mulkin soji akan gwamnatin ƙasar Somaliya bayan rasuwar Abdulrashid Ali Sharmarke, shugaban Somaliya na lokacin.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To a yau da yadda mai duka, garin Rogo da ke nan Kano da Daura jihar Katsina za su kasance cikin yanayin washewa da kuma rana akan ma'aunin Celsius na 37, yayin da Mina can jihar Neja da Jalingo a jihar Taraba za su kasance cikin yanayin sanyi kan ma'aunin Celsius na 32. A kudancin ƙasar nan kuwa, garin Asaba da ke jihar Delta sai Uyo da ke jihar Akwa Ibom, dukkaninsu za su kasance cikin yanayin washewa akan ma'aunin Celsius na 29, yayin da Ikeja da ke jihar Lagos da Ibadan da ke jihar Oyo za su kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius na 30. A ƙasashen ƙetare kuwa, Dakar da ke ƙasar Senegal sai Soweto da ke ƙasar Afirka ta Kudu za su kasance cikin yanayin washewa tare da sanyi akan ma'aunin Celsius na 30 da 26. To mai sauraro, ƙarfe 6 har da mintuna 14, daidai lokacin da labaran barka da asuba ya kammala, amma ga bitar kaninsu. An ji cewa rundunar sojin ƙasar nan ta musanta mutuwar babban hafshin sojan ƙasa na ƙasar nan Taoreed Lagbaja. A yau ne za a gurfanar da kwamishinan ayyuka na musamman na jihar Jigawa a gaban kotu bisa zarginsa da aikata laifuka wanda suka shafi aikata baɗala. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya ce jam'iyyarsa ta APC ce za ta yi nasara a zaɓen jihohin kudu maso yamma bisa dabarun cin zaɓe da suka bujiro da su. A ƙetare kuma, Donald Trump ya ce ya kamata 'yan takarar shugaban ƙasar Amurka su yi gwajin sanin ya kamata, yayin da Kamala Harris ta ce kar a kuskura a zaɓe shi. To kowane allazi da nasa amanu. Kowane allazi da nasa amanu, karin maganar kenan wannan rana ta Litinin tushen aiki. A madadin Olawole Omoni, jami'in da ya tsara labaran nan tsab kamar yadda aka ji, sunana Ahmad Kabo Idris nake cewa mu kasance lafiya.